To yanzu za mu tafi yau ranar wa? Yana yau ranar hidaya. To insha Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. As-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. Satin da ya gabata a cikin Hidayatul Mustafida mun yi ahkamul isti'aza wal basmala ko? To yau za mu tafi a fasalin fi ahkamin nuni sakinati wat tanwini. Fasali mai magana akan hukunce-hukuncen nuni sakina, nu'ara ko nunguda. A larabci nun kawai ake cewa, a Hausa muna da nu'ara, muna da nunguda. An lura? A Hausa wadda ta zo ƙarshen kalma a ce mata nu'ara, wadda take tsakiya a ce mata nunguda. An lura? Amma a Arabiyan aka ce nun kawai ana nufin nu'ara da nunguda da sun shige ciki. Wa tanwin, da kuma tanwini, faduwar kasara, faduwar fataha, faduwar damma, shi ake kira da tanwini. An lura? Ma'ana wasali biyu a sama ko biyu a ƙasa ko biyu a rufa biyu a sama. Ka san an gace masa faduwar nan ma ka ƙara kare karatun da ne shi ma da. To shi ne sai ke ce mana abin da ya shafi wannan shi ake kira shi kuma da tanwini. Kamar ka ce mutum ita ce nun, tanwini mutum mutumi. Ai riga kawai ake sa wani abu ya karambawa a bakin gona, ba mutum ba ne amma yana aikin da mutum yake yi ko? To ita ma tanwini haka take, mutum mutumin nuni ce, ba ta a wajen amma aikin nuni take yi, kuma hukuncin nuni ya hau kanta. To shikenan sai ya ce mana su su'ali tambaya, an nunu sakinatu wa tanwinu, da nuni ɗaurariya da tanwini, kam halatan lahuma, hali nawa suke da shi? Hali nawa? Kamar misali hukunci nawa? An lura? A bar mana da isti'aza an ce mana kam wajahal ko fuska nawa ne? To da hali da fuska duk iri ɗaya ne alal misali, saboda a tafi da kai ne a dinga ƙara maka a yalwan kalmomi na Arabiya. Sai ce mana ja jawabi, lahuma arba'atu halatin, suna da halaye huɗu. Al-ibharu na ɗaya shine izhari, wal idgamu na biyu shine idgami, wal iqlabu na uku shine iqlabi, wal ikhfa'u na huɗu kuma shine ikhfa'i, kaman combining, ragewa abu nauyi shine ikhfa'i, iqlabi kuma a canza, idgami shigarwa, izhari bayyanawa. Su su'ali, ma haddul izhari lughatan wa istilahan? Menene geji? Shine haddi. Me gejin izhari lugha? A fassarar lugar larabci me ake nufi da izhari? Wa istilahan, da istilahi na malaman tajawidi su kuma me suke nufi da izhari? To ja jawabi ya ce amma lughatan, haddin izhari lugha ya ce fa huwa bayanu, shine bayani. Ba muna muzahara ba? In mun yi muzahara me muke bayyanawa? Halin da muke ciki, bakin ciki ne ko farin ciki, shine albayan. To izhari haka yake nan ma. An lura? To izhari ya ce a lugar larabci yana nufin bayani. Wa amma istilahan, amma a istilahi na malaman tajawidi su kuma abin da suke nufi da izhari fa huwa ikraju kulli harfin min makharajihi min ghairi gunnatin, shine fitar da kowane harafi daga mafitarsa ba tare da gunna ba. Gunna ita ce guri. An lura? To su tambaya, kam harful izhari wa ma hiya? Nawa ne harfan izhari? Kam huruful izhari, nawa ne harfan da ake wa izharin nuni sakina aw tanwin in sun zo bayan ta? Wa ma hiya? Kuma ka gaya mana adadin wacce ce, kawo mana su mu ganzu a fili. Sai ya ce jawabi, hurufuhu sittatun, harfansa guda tara ne. Haka ne ko shida nan ce, afuwa. Hurufuhu sittatun, harfansu guda abin da ya shafi shida ne, haka za mu ce ko? Yawwa. To shi yake ce mana in baka gane su ba, wahiyar hamzatu, ita ce alhamza, wal ha'u, da ha bubba, wal ainu, da an baki ko alkafa. An lura? Da ha bubba, ita kuma ha bubba ce ko haƙuri duk ɗaya ne. A Hausa ne muke cewa ha bubba da haƙuri, amma ka ce ha'un duk kowa ya shiga ciki. Yawwa. Wal ainu, an baki wofi ko alkafa, ko alkafa koma baya. To nan duk ba wani koma koma baya da za a yi, kawai a ce ainun a larabci shikenan, duk uku sai shiga ciki. Wal ha'u, haka ne, da ha ƙarami da ha saɓe Da ha ƙarami koma baya, kaga shi ma uku ne. To nan ma ba sai ka koma baya ba, kawai ka ce ha duk ya ƙunshi dukan, da ha saban da ha ƙarami da ha ƙarami koma baya. Wal gainu, da galak kafa, an lura, da mai komawa baya, da gambaki da galak kafa, shi ma duk an haɗe su guri ɗaya. An lura, sai aka rarraba a wasu, aka ce gambaki na farkon kalma, alkafa ta tsakiyar kalma, alkafa koma baya ta ƙarshen kalma. To a Arabiya an ce ghainun, to duka uku sun shiga ciki. Ka san kawai ne ce an ce ghainun, to wannan sunan waye daga ciki? Na gambaki ne ko galkafa ko galkafa ko baya? To Alhaji, duk ɗaya ne. An lura? Sai me? Wal kha'u, da ka ƙarami mai ruwa, da ka saɓe, da ka saɓe koma baya, nan ma duk ɗaya. In aka faɗi guda ɗaya shi kenan, aka ce kha'un. A wa jama'aha ba'dhum, haka yake, wa jama'aha ba'dhum fi awaili kalimati a abin nan nisful baiti abin nan faqala. Wani ɓangare daga cikin malaman shi tajawidi din shine wa jama'aha ba'dhum, wani ɓangare na malaman tajawidi sun tattare wannan kalmomin, ai harfan gaba ɗaya, fi awaili, a farko farkon kalimatin, kalmomi na me? Nisfu baitin, na dango, a wani dango na wata waƙa guda ɗaya, wani malamin tajwidi sai ya haɗe harfan gaba ɗaya, ya ce akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin. Akhi haka ilman hazahu ghairu khasirun. La ilaha illa, hikima tana ban mawaki. Kalmomi aka hada da su gaba ɗaya aka tsara. Ka gani, akhi, ga alhamza nan, haka karɓi, ga ha ƙarami nan, ilman ilimi, hazahu wanda ya tara shi, ghairu koma bayan, khasir taɓaɓɓe ne. Dan uwana, zo ga ilimi, duk wanda ya same shi to ya ba shi ba hasara. Shine akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin. Dan uwana, zo ga ilimi, duk wanda ya same shi wannan ilimin to bai azara ba. Jama'a, yanzu da ka san wannan kai asara, to sai a rage a haddace baitin. Akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin alayhi salatullahi. Wazanin diwani ne, wazanin injiniya Allah. To saboda haka sai ya zamo an riƙe. To sai ce mana su tambaya za mu tafi fako ma amthilatu zalika ala tartibi. Ba mu misali haka a jere, shiga Qur'ani samu mana a ba mu kwatanci mu gani. Ja jawabi, misalin nuni inda alhamzati, misalin nu'ara ko nuni, mu ce nuni, ai da na nuna muku yadda abin yake ko. To saboda haka in na ce nuni shikenan, sai a riƙe wancan nunin na baya da muka yi. Yace misalin nuni inda alhamza, nuni a bayan alhamza, man amana, man amana. Kaga ban ce man amana da me gunna, ko man amana da ikhfa'i wanda ake cewa combating in Ingilishi ko ba mi combating din gunnan ba, a ta fito fefefes kowa ya ji ta. Amma ka ce man amana, nuni ta bayyana ko bata bayyana ba? To shine albayanu, bayyana fitar da harafi daurarre ta mafitarsa ba tare da gunna ba, shi ake kira da izhari. To man amana ya yi mana misali nu'ara bayan alhamza. Wa mithalin tanwini, misalin ta kuma a tanwini a inda ha a wajenta, rasulun amin, rasulun amin. An lura, rasulun amin. Malam Sani, duk kana gani ko? Yawa, saboda maganin tambayoyin nan da ake yawan yi, in mutum ya riƙe yanzu kaga da an zo ka san nan to izhari ne. To sai ya ce kuma wa hadha misalun ma idza kana harfun a harful izhari wa nuni a aw tanwini min kalmataini. Wannan misalin ya mana ne ta inda idan harafin izhari da nuni sai kasance alkalma biyu, nuni ta zo ƙarshen kalma, harafin izhari a farkon kalma. An lura, rasulun dan aike, kaga tanwini ya zo a ƙarshen kalma ko, aminun amintacce, ita kuma hamza ta zo a farkon wata kalma ta daban. To shine ya ce to wannan misali ya mana ne na wanda a bakin boda. An lura? To shi kenan, bari mu ji. Wa hadha abin da yake ce mana min kalmataini, wa misaluhu fi kalmatin, misalin sa na kalma ɗaya fa, yana auna, yana auna, kaga a kalma ɗaya ne da nuni da hamza duk sun zo a kalma ɗaya, yana auna. Sai me? Wa misalin nuni inda ha'i, misalin nuni a bayan ha bubba. An lura, shine ha'i, akwai ha bubba da ha ƙarami. Wanne ne ha ƙarami? Ai haƙuri kai, da ha bubba da haƙuri. Ha bubba ta tsakiyar kalma, haƙuri na ƙarshen boda ko. To duk ɗaya ne shi ma da ha bubba da. To muka ce ƙarshen ha'i ba, ya ce in huwa, In huwa, allura ba za ka ce in huwa, allura ko in huwa da ikifa'i, a'a, in huwa, in huwa da izhari. Sai me kuma ya ce? Wa tanwinu indaha, tanwini a wajen ahaiba ya ce jurufin harin, jurufin harin, allura jurufin ha, jurufin harin, fin harin, ba za ka ce jurufin harin in mai warshi ne ko jurufin harin, allura, allura, yawwa. To jurufin harin, jurufin harin, shi ma ko da warshin gayye, jurufin harin, allura. To shine, to sai yake ce mana wa hadha fi kalmataini, wannan shi ma in sun zo a kalma biyu ne kenan. An lura, tanwini a wata kalma, habu ba a wata kalma. Wa mithaluhu fi kalmatin, misalin sa a kalma ɗaya fa ya ce menene ma? Ina yawa, yanhauna, yanhauna, an lura, yanhauna. Wa misalin nuni indal aini, misalin nuni a bayan aini, na allura wanda nace an baki ko alkafa, ko alkafa kuma baya, to shine aini. Min ilmin, allura ba za ka ce min ilmin ko mi ilmin ba, a'a, min ilmin, min ilmin, allura. Sai me? Wa tanwinu indaha, tanwini a wajen tafa sami'un alim, sami'un alim, ba za ka ce sami'un alim ba, a'a, sami'un alim, ba gunna, allura. Wa hadha fi kalimatayn, wannan ma misali in sun zo a kalma biyu kenan. An gane misalin ba sai na ƙara mai ba. Wa misalu fi kalimatin, misalin sa a kalma ɗaya fa shine yan'iqu, yan'iqu, ba za ka ce yan'iqu ko yan'iqu, a yan'iqu, yan'iqu, allura. Sai me kuma? A muga yawa, wa misalin nuni indal kha ko ha'i, misalin nuni bayan ha ƙarami, to ha'u yayi min, ya ce min hasanatin, ba za ka ce min hasanatin ba, min hasanatin. Wa tanwini inda, tanwini kuma a wajenta alimun hakim, alimun hakim, ba za ka ce alimun hakim, a alimun hakim. Wa hadha fi kalmatayn, shi ma ya ce wannan in sun zo a kalma biyu kenan. Wa mithaluhu fi kalimatin, misalin sa a kalma ɗaya fa ya ce yanhituna, yanhituna, ba za ka ce yanhituna ba, yanhituna, allura. Wa misalin nuni inda al-ghaini, misalin nuni a wajen ghaini, min ghillin, min ghillin, ba za ka ce min gillin ba kai, yawwa, min ghillin, allura, bil izhar kenan. Wa tanwini inda, tanwini a wajen tafa azizun ghafur, azizun ghafur, ba za ka ce azizun ghafur ba, a'a, kamar daga Singapore kake, yawwa, azizun ghafur. To shine. Sai me? Wa hadha fi kalimatayn, ce wannan ma in sun zo kalma biyu kenan. Wa mithaluhu fi kalimatin, misalin sa a kalma ɗaya sai ne ya ce fasayun ghiduna, fasayun ghiduna, ba za ka ce fasayun giduna ba, fasayun ghiduna, yun ghi da ghainun, fasayun ghiduna, yun ghiduna, shi ma ba ka ce yun giruna ba, a a a yun giruna, fasayun ghiduna, ghainun, allura. Wa misalin nuni indal kha, misalin nuni a wajen kha'un, wa min, ya ce min khair, ba za ka ce min khair, a min khair, min khair. Wa tanwinu indaha, tanwini a wajen khaifa ya ce qaumun khasimun, qaumun khasimun, ba za ka ce qaumun khasimun, ka zo da husuma, qaumun khasimun, allura. To shi yake ce mana wa hadha fi kalimataini, wannan misali kenan in sun zo a kalma biyu. Wa mithaluhu fi kalimatin, misalin sa a kalma ɗaya fa ya ce wal munkhaniqatu, wal munkhaniqatu, wal munkhaniqatu. Wannan da alamomi suna karasa da kanta, an faɗa faɗa ko yanzu wani yana nan ya ce wal mawquzatu, wannan ne ko yawwa, wal munkhaniqatu, muna ɗaukar muhallin haja ne. Wal munkhaniqatu, ba za ka ce wal munkhaniqatu ba, yawwa, munkhaniqa. Da yake cewa wa qis ala zalika, wannan ya ɗauki ayoyi ne ɗaya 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 ba misali, kai kuma je kai kiyasi. To a nan Akan kawowa in aka yi irin karatu haka, sai a ce to mutum ya kawo mana misalin da ba shi a cikin littafi. An lura, yanzu za ka je ka samu wani textbook na mai littafin tajawidi, a wannan amsala za ga kila a wannan ayoyin duk da wannan ya kawo shi kuma ba da su wani amsala ya ɗauka a Qur'ani, kaga za ga daban ya kawo ko. To na ba da sata amsa ne. In abin a ce mutum ya muku wannan textbook din na tajawidi, sai ya kawo muku wannan, sai ya ce wa qis ala zalika, ko kuma ce ka kawo masa misali tanwini guda biyu a kowane harafi, nuni guda biyu a kowane harafi, amma ban da wanda ka gani ana ka samo a Qur'ani. In ana so a auna fahimtar ka, da ka je ka samu wani littafin na tajawidi ka ɗauko ahkamun nunu wa tanwini a sakina, to zaka ga ila amsalar da ya kawo ba irin wannan ba ne, to sai ka iya samu sata amsa. In kuma ma kai Qur'ani daga abin da ya shafi a tabaraka zuwa min aljannati wan nasi, duk ana samun wa'annan abubuwan gaba ɗayan su. An lura, idan mutum ya ɗauka daga nan duk zai bi, za ga ko tajawidi ake ana yawan jawo mutane nan gun, in dai amsala na a gane mutum ya gane, to ana kawo musu irin wa'annan abubuwan. To wannan shine abin da ya shafi ƙarshen. Yanzu zai ce mana ne ma haddul idgami. To kaga idgamin sai mu bashi ko ai yawwa, muhimmin wani idgami shi kuma sai Allah ya kai mu satin sama. To mu rugo da gudu mu maimaita. Yake ce mana a fasalin fi a min nan yake ce mana na manta fasalin ma ko? Yawwa, wannan fasalin ne zai mana magana akan hukunce hukuncen nuni ɗaurariya a sake na ɗaurar tanwini da tanwini. Ma an lura da tanwini da nuni ko? To kada wata nan in tambaya a kasa nuna mun su tambaya. An nunu sakinatu, nuni ɗaurariya, wa tanwini da tanwini, kam halatan lahuma, hukunci nawa suke da shi? Ja jawabi, lahuma arba'atu halatin. Yanzu na canza fasara, suna da halaye nace ko? To hukunci sai ka riƙe gama ɗayan ne ya dama zai ka fasara, amma dai ka san ne me ake nufi. Fuska nawa ce, hali nawa ne, hukunci nawa ne da su? To shine hukuncin sa nawa ce? Suna da hukunci huɗu. Akwai idhari wal idgham, akwai idgami, wal iqlabi, akwai iqlabi, wal ikhfa'i, akwai ikhfa'i. Yanzu an gama mana da izhari, sai ce mana ma haddul izhari lugha, menene fassara? An lura, ɗazu na ce menene a geji, to yanzu na ƙara canza, kai ma sai ka riƙe wannan duk yanda ka ga dama sai ka fassara. Yace menene fassara ma'anar a izhari luga a luga, wasilahan kuma menene ma'anarsa, me fassararsa a istilahi na malaman tajwidi? Ja jawabi, amma lugha, amma fassararsa a luga, sai mu lura mu gyara lugha ɗin nan, kar a dinga cewa lugga. Da ka ce lugga ko menene ma littafin da ake karantawa, durusul luggatul arabiyya, ce kai lalle ka tafi makaranta lugga. Yawwa, lugha, lugha ghairun ba da shadda. Kana zuwa ka ce ba ni durusul luggatul arabiyya, to an san cewa lalle ba ga dago. An lura, to sai mu lura da wannan mu ma gaga zaka je ina cewa lugha ko, to sai mu rinka lura. To a lugha, a lugha wasu da ya tsilahi ya ce amma lughatan, amma bayan sa a lugha al bayanu, ya ce fa huwa al bayanu, shine yin bayani, fito da abu. Wa amma istilahan, amma istilahi fa huwa ikraju kulli harfin, shine fitar da kowane harafi min makharajihi, ta mafitarsa, min ghairi gunnatin, ba tare da gunna ba. Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sai ce mana su tambaya, kam huruful izhari wa ma hiya? Nawa ne harfan da ake izharin nuni sakina an ta zo baya, wa ma hiya, kuma wacce ce? Ja jawabi, hurufuhu sittatun, harfan sa guda shida ne. Wa hiya alhamzatu, shine alhamza, wal ha'u da ha'i, wal ainu da aini, wal ha'u da ha'i, wal ghainu da ghaini, wal kha'u da kha'i. Wa jama'aha ba'dhum, wani ɓangaren daga cikin malaman tajawidi sun haɗe su fi awaili, a farko farkon kalimatin, wasu kalmomi na nisfu baitin, rabin baiti. Ga mawaƙi na malam limanci dango, yawwa, a dangon wani baiti an lura, faƙala suka ce akhi haka ilman hazahu ghairu khasirun. In ka ji kana ta mai ka haddace, shikenan ka haddace hurufin abin da ya shafi izhari. An lura, akhi haka ilman hazahu ghairu khasirun, akhi haka ilman hazahu ghairu khasirun. An lura, ya dan uwana, karɓi ilimi, duk wanda ya tara shi to shi ba taɓaɓɓe ba ne ba. To Allah ka raba mu da taɓiya duniya da lahira. Tambaya, ma amsilatu zalika ala tartibi? To meye misalin haka a jere? Ja jawabi, misalin nuni inda alhamzati, misalin nuni a bayan hamza, man amana, shine man amana, Wa misalin tanwini, misalin ta a wajen tanwini, inda a wajen ta rasulun amin. Wa hadha mithalu ma idza kana harful izhari. Wannan misali ne na idan harafin izhari ya zamo wan nuni da nuni aw tanwini ko kuma tanwini min kalimatain da sun fito a kalmomi guda biyu. Wa mithaluhu, misalin sa min kalimatin a kalma ɗaya, yan auna. Wa mithalun nuni inda laha'i in huwa, wa tanwini inda ha jurufin harin. Wa hadha fi kalimataini wa mithaluhu fi kalimatin yanhauna. Wa mithalun nuni inda al-aini min ilmin wa tanwini indaha sami'un alim. Wa hadha fi kalimataini wa mithaluhu fi kalimatin. Wannan misali ne a kalmomi biyu, misalin sa a kalma ɗaya fa yan'iqu. Wa misalin tanwini inda wa misalin nuni kai inda ha'i, misalin nuni bayan ha'i min hasanatin wa tanwini indaha alimun hakim. Wa hadha fi kalimataini wa mithaluhu fi kalimatin. Na san kuna gane yanzu ko? Shine yan abin nan yanhituna. Wa mithalun nuni inda al'aini ko ghaini, gaini ne ko aini? Yawa, min ghillin, min ghillin. Wa tanwini inda hafa azizun ghafur. Wa hadha fi kalmataini wa mithaluhu fi kalimatin shine fasayunghiduna, fasayunghiduna. Wa mithalun nuni inda al-ha'i inda al-kha min khayr wa tanwin fa ya ce indaha ya ce qaumun khasimun. Wa hadha fi kalimataini wa mithaluhu fi kalimatin fa ya ce wal munkhaniqatu. Wa qis ala zalika, kaje ka kiyasta kai kuma a cikin Qur'ani a baza haka. Wannan an baka loga ne, sai ka je kuma duk inda ka ga nuni daure da sai ka jira ka ga me gabanta. In ɗaya daga cikin shidan nan ne, to hukuncin ka shine ka bayyana nuni a je ta fili ko tanwini. Malam Shamsu, tambaya ce? Okay, to insha Allah. Ya shi kenan ko? Ko akwai magana? Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To Allah ta'ala, alfarma annabi da iyalan gidansa, alfarma sirrin yardarka da zaman nan da muke domin kwatar rabanmu daga cikin awoyi mu samu na alkhairai. Allah ka biya mana bukatunmu duniya da lahira. Allah ka san halin da Najeriya take ciki na kunci da tsanani. Allah a dafa mana alfarma annabi. Ka ce mana ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah mun san da haka, amma ba za ka kasa ka kare mu daga cikin wannan masifa ba. Allah ka dafa mana alfarman annabi da iyalansa, ka dafa wa masoya Sayyida Zahra salamun lahi alaiha, ka dafa wa almajiran malam Zakzaki khasatan. Allah ka dawo da arzikinka hannun malam Zakzaki da almajiransa na haƙiƙa, waɗanda in sun karɓa za su taimaki al'umma. Allah ka dawo da shi hannunsa. Allah maɗaukakin sarki ka dafa masa alfarma annabi, ka karkato da hankalin al'umman mu zuwa ga wannan bawa naka wanda kai shi ya zama rahamatan lil alamina.
Kuma tun munasaba ma za su yi uku a ɗaya.
Na'am.
Akwai murnan kammala hizbi 20.
Na'am.
Ga kuma murnan dawowar su sai da Fir'auna.
Na'am.
Ga kuma munasaban dama an zaɓi wannan Sha'aban.
Sha'aban ya zama ko?
Za mu yi program buɗaɗɗe.
To jama'a ana ji ko? Zai zama in mun tashi bikin nisfin Sha'aban ɗin nan ko? Za a yi tunawa da haihuwar Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif da Maulana Sharafuddin Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah, da kuma munnan kammala izu 20. An yi thuluthi kenan. Haka ne na faɗa daidai mana awalu? An yi thuluthin Qur'ani kenan ko? To Allah ya gwada mana ranar da za a yi bikin sauka da su da su da su. Yawwa, a farantawa sai Zakzaki hafizahullah, a faranta Maulana Sheikh Muhammad Mahmud Turi, ya ce muna nan. Yawwa, insha Allah. To Allah ta'ala ya dafa. Yanzu dai kowa ji sanarwa Mala Haruna ko? To ga sai mu je mu ta shiri, mu iya ƙoƙarin mu daidai gwargwaro dai a kamanta 3 in 1 ko? Ga Qur'ani ga Ahlul Bait. Dama me aka ba mana? Anni ba auladukum ala salati hubbu nabiyikum wa hubbi Ahlul Bait wa qira'atil Qur'an. To kaga bakin shi kenan ya haɗe. To Allah ya biya mana bukatun mu alfarman sirrin da yake tsakaninsa da wannan magana na manzon Allah na addibu auladakum ala thalath sana. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.